Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar kwastam ta karya farashin man fetur domin kawo sauƙin rayuwa ga al'umman Adamawa. Gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta karɓo rancen daloli daga Bankin Duniya a cikin watanni 16 da shugaban ƙasar ya fara mulki a ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta karɓo rancen makudan daloli daga Bankin Duniya cikin watanni 16 da shugaban ƙasa ya fara mulki a ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan tsakanin wannan lokaci gwamnatin Najeriya ta karɓi rancen dalan Amurka biliyan 6.45 daga Bankin Duniya. Jaridan Punch ta wallafa cewa rancen da ƙasar nan ke karɓowa ya karu ne bayan bankin ya amince da ba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu karin rance dalar Amurka miliyan 1.57. Bankin Duniya na kara ba ƙasar nan rancen kuɗaɗe, inda aka tabbatar da cewa bankin ya ba wa Najeriya rance sau 36 a cikin shekaru 5. Jimillan bashin na bankin ke bin ƙasar nan dalar Amurka biliyan 24.88 a wannan shekaru da ake sa ran za a yi amfani da kuɗaɗen wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Daga cikin bashushukan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta karɓa akwai dalar Amurka miliyan 750 na aikin gyaran ɓangaren wutar lantarki da dalar Amurka miliyan 500 na tallafawa mata a ƙasar. Sauran sun haɗa da dalar Amurka miliyan 700 domin farfaɗo da ilimin yara mata da dalar Amurka miliyan 1.5 na daidaita tattalin arzikin ƙasar, sai dalar Amurka miliyan 750 na samar da makamashi mara gurɓata. Hukumar Kwastam ta karya farashin man fetur domin kawo sauƙi ga al'umman jihar Adamawa. Rahotanni sun nuna cewa hukumar kwastam ta ware wasu gidajen mai da za ta ringa sayar da mai a faɗin jihar. Jaridan The Guardian ta wallafa cewa man fetur ɗin da za a sayar yana da yawa sosai, kuɗinsa ya haura naira miliyan 155. Hukumar kwastam ta karya farashin man fetur a jihar Adamawa, inda za ta ringa sayar da lita akan 630. Tribune ta rawaito cewa an kaddamar da sayar da man fetur ɗin mai sauƙin kuɗi ne a wasu gidajen mai guda biyu a faɗin jihar. A yanzu haka dai farashin litan mai a gidajen mai na NNPCL a jihar Adamawa ya haura naira 1,000. Hukumar kwastam ta bayyana cewa ta ƙwace fetur ɗin kimanin lita 94,550 a wajen masu shirin fita da shi ƙasashen waje ta barauniyar hanya. Hakan na nuna cewa hukumar kwastam za ta sayar da mai da ta ƙwace ne, kuma idan ya kare shikenan kasuwar za ta saya. Kwastam ta bayyana cewa dukan al'umma suna da yancin zuwa gidajen mai da aka ware domin sayan man fetur ɗin a farashi da ta karya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.